To, sunana Musa Alhaji Garba. Ni ne Assistant PRO na wannan kungiyar Association of Fairly Used Building Materials Dealers of Nigeria. Kuma ni dealer ne da nake sayan karfe, aluminium, copper wire da dai sauransu, harkan skeli.
Za mu so mu ji hada hada da za mu so mu je tun yaushe ka samu ka fara?
To, alhamdulillah, ni dai kafin na zo wannan kasuwar na zauna a gida kuma na yi karatu. Na kammala NCE, National Certificate in Education, a wata makaranta da ake cewa Umar Suleiman College of Education, Gashuwa. Sannan a shekara ta 2017 na zo wannan kasuwar. Na fara kasuwanci da yardar Allah. Kin san an ce kowa da irin nasibin shi da kuma irin ɗaukakan da Allah yake bashi. Ɗaukakan wani ba ta wani bane. To, alhamdulillah, zan iya cewa in kin duba da tarihin da na baki ko labarin da na baki, ban daɗe sosai a cikin wannan kasuwan ba. To amma Allah ya ba mu ɗaukaka fiye da zaman wayanda ma suka fi mu daɗewa sosai a cikin kasuwa. Haka ne, kin san kowa da nasibin shi da kuma yadda Allah ya tsara mishi rayuwar shi da kasuwanci. To alhamdulillah, muna cikin godiyar Allah da rufin asiri, kuma yanayin zamantakewar mu da mu'amalar mu da jama'a, alhamdulillah, muna kasuwanci. Wasu muna da kwastomomi a cikin kasuwa, wasu a cikin gari. Da wannan kasuwancin muka dogara, muke ci, mu sha, mu ciyar da iyalanmu da yan uwa da abokanan arziki da ma waɗanda ya kamata mu taimakawa. Sai abu na gaba, na ji kin yi magana akan matsayin da nake kai ko matsayin da nake riƙewa a wannan kasuwar. To, wannan kasuwar ta mai albarka, kamar yadda nake faɗa miki a baya, tana da wasu tsarika ko wasu hanyoyi da ake bi. Ma'ana shine duk wanda kika kalla a cikin wannan kasuwar, inda memba ne na ƙungiyar mu, to yana da katin shaida na kasuwa. Bi ma'ana ƙungiya ta san da zamansa, muna da rijista, mun san mutum nawa muke da akwai a kasuwa. Sannan in wani abu ka je kai, inda an insha Allah inda an kama na ID card ɗinka, mun san waye kai, mun san waye guarantor ɗinka, kuma mun san ina za mu ba mu same ka. Saboda a yanzu a halin da ake ciki, ƙungiyarmu ko irin wannan kasuwancin da muke fa Abuja, muna fama ko muna fuskantar ƙalubale na zaki ji wasu suna zuwa su bata mu a cikin gari na cewa yan bola jari ko barayi ne, suna ɗaukan kayan mutane da sauransu. Saboda haka muka ɗauki ƙwaƙwaran mataki, musamman mu a nan Jabi Garage, na cewa in dai kai memba ne na wannan ƙungiyar namu na Association of Fairly Used Building Materials Dealers of Nigeria, to tabbas sai ka rijista na wannan ID card din, mun san da kai da guarantor ɗinka. Guarantor ɗinka kuma za a kawo mana wadda muka san shi, ƙungiya ta san shi, wadda ko babu kai za mu neme shi. Kuma wannan matsayi da ke kalle ni a kai na faɗa miki ne assistant PRO na wannan ƙungiyar, wani tsari ne da ake zaɓe ake yi duk bayan shekara 2 ana zaɓe a ƙungiya. Za ka nemi rank position ɗin da kake so, amma interview, in ka cancanta a baka dama, za ka yi campaign, a ƙarshe a zo a yi zaɓe. Zaman lafiyanka da mutane da kuma kyakkyawan alaƙanka da mutane shi zai kai ka gurin da baka yi tunani ba ko gurin da baka yi tsammanin za ka je ba. To alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa miki a baya, ni dai dealer ne, ko in ce ni ɗan kasuwa ne da nake siya da siyarwa, musamman abin da yake alaƙa da aluminium, ƙarfe, copper wire, brass, tutiya da dai sauran duk wani kayayyakin gida da kika san ana saidawa, kwano, window, AC. In ka zo za ka sayar da kayanka, ko da an cire ko ba a cire ba, mu in ka kira mu za mu tabbatar da ingancin abin, mu tabbatar da cewa naka ne. Sannan mukan iya zuwa mu siya, mu sa kuɗin mu, mu kawo shi kasuwa kuma mu zo. In kana buƙatar ƙofa ko window ko kwano ko kayan toilet, duk wani abin da ya related da building materials, to insha Allah ko za ka siya ko za ka siyar, in dai ka zo wajen mu, to insha Allah in siya za ka yi muna da shi, za mu saida maka. In saida za ka yi, muna siya, za mu je mu siya. Kuma alhamdulillahi, da irin zamantakewar da muke da mutane da kuma irin kasuwanci da hulɗar da muke da jama'a, muna so kuma mai ya ɗore. Sannan muna ƙara tallata kasuwancinmu ko sana'armu akan yadda mutane suka fahimce ta, ba haka take ba. Saboda wasu suna yi wa sana'ar mummunan fahimta na ganin cewa yawancin 'yan gwangwan barayi ne. Gaskiya ba haka ba ne. Mu kasuwanci muke yi kuma muna samun riba kuma muna faɗuwa, kuma kuɗinmu muke sawa mu saya mu zo mu saida. Kin ga duk barawo bare sa kuɗin sai kaya ba. To kin san an ce wani lokacin ɗaya shi yake bata dubu. To duk wani sana'a da kika sani ta duniya akwai masu gaskiya, akwai gurɓatattu, akwai wanda suke iya ɓata ma sana'arka.
To mu alhamdulillah kullum muna ƙoƙarin mu ware gura gurba a cikin mu. Duk wanda muka san suna da matsala ko suna ba matsala ko barayi ne, a kullum damuwar mu mu cire su daga cikin mu. Duk wanda kike kalla a kasuwan nan, to na tabbata miki iya da iyalai ko iya da iyaye ko iya da yan uwa da yake taimaka. Idan wani harka muka sa ta sata ko son zuciya, ba za mu zo neman kuɗi nan ba, mu zauna a gida. Amma mun zo nan ne domin mu rufa kan mu asiri da iyayenmu da yan uwa da iyalai da abokan arziki. Kuma alhamdulillah mun gode wa Allah, kuma muna ƙara godiya da jinjina a gwamnatin Najeriya da irin haɗin kai da ci gaba da take kawowa, da kuma musamman harkan tsaro. Alhamdulillah mu kanmu a harkan kasuwancinmu mun ga canji 100% a wannan gwamnatin na abubuwa da take ba da na tsaro da kulawa, wadda za ku iya jin labari a baya kaɗan, wasu watanni da suka wuce an rufe duk wani fanteka da take garin nan, ba dan ko ba saboda su matsaloli da aka samu. Amma alhamdulillahi mun samu daidaituwa da gwamnati, kuma sun ba mu tsari wadda mu ma mun ji daɗi, kuma muna kai muna bi. To wannan dai a taƙaice kenan abin da zan faɗa muku dangane da wannan kasuwancin.
Shirin na yana so ya mu'amala da kai, wata hanya ta bi don samun ka?
Eh, zai iya bi na ta Facebook ko zai iya bi na ta TikTok ko Instagram. Sannan ina da number waya wadda idan kana da interest, idan kana so, ina da number waya kamar haka: 07032755815 ko 0704240471705. Wannan nambobi na ne wanda duk wanda ka kira da ka same ni. Sannan in kana yin TikTok, idan ka bi peji na na Musa Alhaji Garba, za ka same ni. In kana Instagram, in ka bi Musa Alhaji Garba, za ka same ni. In kana Facebook, in ka bi Musa Abubakar, za ka same ni.
Nau'in kayayyakin da kake sayarwa za a gani?
Duk nau'in kayayyakin da nake saidawa da ke gani, ko muna da official website namu na Association of Fairly Used Building Materials Dealers of Nigeria. In ka following ɗinmu a Facebook, za ka samu duk irin kayayyakin da muke saidawa akwai su a wannan tashan. Kuma duk abin da kake so, in kai contacting ɗinmu, kowane ɗan kasuwa da ga ya ɗora irin abin da yake saida da number wayan shi, wanda insha Allah in dai ka kira shi kana kai contacting, kana so ka siya ko ka siyar, za ku yi magana kuma zai siyar maka in siya da kai, in kuma siyarwa da kai dai siya. Wannan shine a taƙaice.